Ƙudura.
Inna, babu abin da auren dole yake haifarwa a wannan lokacin, illa koma baya da tada fitina a cikin al'umma. Na san ba za ki so a ce ɗaya daga cikin jikokinki sun kashe mazajensu ba.
Inna, ɗaya daga cikin abin da auren dole yake haifarwa, akwai rashin jituwa tsakanin mata da miji. Kuma sannan yakan iya raba dangi, kuma ya sanya gaba tsakanin dangin miji da dangin amarya. Da a ce ni mai faɗa a ji ce, to da tabbas na hana auren dole a faɗin duniya gaba ɗaya. Saboda ba abin da yake haifarwa, illa koma baya da kuma rashin ci gaban ƙasa. Inna, auren dole masifa ne wanda ba a san ƙarshensa ba.
Ke Maryam, ke Hafsa, maganganun nan da kuke faɗa ba abin da zai sa in fasa abin da ni niyya sai na yi.
Inna, ya zaki idan kika ganni a gidan yari na kashe mijina?
Dan ba ki da hankali? Za ki kashe mijinki? To in kin kashe mijinki, ba ni kika janyo mu ba, kanki kika janyo wa.
Wannan amsar taki ta tabbatar da cewa baki san ciwon mu ba. Kuma haka ke tabbatar da cewa ba abin da zai miki ciwo idan kin gama a cikin masifa. Don haka mun gode da ƙaunar da kika mana.
Me kuke nufi kenan?
Sai dai daga yanzu zuwa wani lokaci za ki iya neman mu ki rasa.
Au, kuma duniyar za ku shiga?
Shine amsar tambayarki. Gwara mu fita, kuma mu fita zakka a cikin dangi. Tunda haka kika fi so.
Rayuwar yanga babu tabbas, masu dama suna da dama.
Duk rarrashin da nake muku da tattalin da nake muku, sai kun sa an zage ni a duniya. To yanzu in kun tafi, ina kuka tafi?
Akwai jarabta gurin ‘ya'ya wanda babansu ya ƙi girma. Jarabawa tana zuwa, ƙudura haƙuri mafita ta kowa.
Ƙanwata, ki sani nisan tafiya gurin ƴa mace ba shi da wani amfani. Haka duk wanda ke yana farauta, burin sai kai karamar dabba, ita ma kuma wacce ba za ta cutar da shi ba. Ni dai iya sani na, mafarauta in suka shiga daji ba sa addu'an Allah ya haɗa su da zaki, saboda mugun hatsarinsa.
Haka ne yaya. Amma ni ina ganin a wannan lokacin ko da an haɗu da zakin ba za a mutu ba, sai in kwanan mutum ne ya ƙare. Kuma sannan ni ina iyakar bakin ƙoƙarina, amma babu wanda zai fahimci hakan. Saboda kowa shi kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyarsa. Inda a ce mutum zai riƙa ganin abin da yake zuciyar ɗan uwansa, da babu wanda zai zo ya kawo maka ƙorafi a kaina.
Duk da haka, ita tunatarwa tana da amfani a gurin mutumin da ya san da rayuwa take.
Haka ne, na gode da wannan tunatarwar yaya.
Rayuwar yanga babu tabbas, masu dama suna da dama. Ka riƙe damar ka kar ta kubuce ma wacce rana ka yo nadama.
Aye mama, aye mama, mama ye ye. Aye mama labo labo. Aye mama labo labo. Haba in nai kuɗi, ai nai kuɗi za a yi wulaƙanci, za a ga izza, za a ga abin da ake so a gidan nan. Dan kaf butocin nan hina canja su wallahi. Alƙur'an hina canja butocin nan. Sannan tsintsiya ma da ta ƙarfe za a fara amfani. In mutum ƙarfinsa ya kai ya ɗaga ya shara da tsintsiyar ƙarfe ya yi, in bai kai ba kuma sai a haƙura. Sannan zan rage yawan tabarmi a gida, zan rage yawan duwatsu. Sannan duk ganyen da ya waɗo daga bishiyar nan, Alƙur'an ba a wasa ba sai an cinye shi. Dole sai an cinye shi, definitely. Sannan in dai na shigo kowa sai ya zo ya gaishe ni duk a cikin kuɗina, ɗaya bayan ɗaya. Doka ta ce sai an zo an tsugunna an ce ina wuni.
Yanzu mama haka za mu sawa Iliya ido a gidan nan yana yi mana abin da ransa yake so, ba wanda zai tsawatar masa ya ji.
To me za mu ce mishi? Ai haƙuri kawai za mu yi mu rabu da shi. Me za mu ce?
Kuma bai kamata a tsaya ana munafunci ba. Magana ƙasa-ƙasa tsoro ce, munafunci ce, a fito a gaya mun man. A ga yadda zan yi. An fitowa za a yi a ga.
Sadiq.
Na'am.
Na san da sanin cewa Adda'u ba zai gaya maka ina neman ka ba, kuma na san kana da alaƙa da shi. Wannan shine dalilin da yasa na kira ka.
Wani abin a ɗawun yayi?
Kusan haka.
Jalila, kamar ta me fa?
Ka san cewa bana ƙaunar Adda'u.
Amma me yasa ba kya son sa, ba za kuma ki gaya min gaskiya ba?
Babu zalimi irin Adda'u. Don haka idan an zalunce shi ai ba laifi ba ne.
Me yasa kika ce haka? Bayan shi Allah da kansa ya haramta zalunci.
Haka ne, amma mutane irin su Adda'u hakan ne ya fi dacewa da su. Sannan ina so in baka saƙo ka bashi don na san za ku haɗu.
Gaskiya ba zan karɓa ba, saboda ni ma a hakan zargi na yake.
Ai ba laifi ba ne idan ya zarge ka a kaina, domin ni ma abin da yake cikin zuciya na kenan.
Jalila, kin san abin da kike cewa kuwa?
Na sani Sadiq, kuma hakan da na yi ai bai saɓa wa addinin Musulunci ba. Sadiq, ya da tunani kuma?
Me yasa wasu matan idan za su yanke hukunci sai su yanke idonsu a rufe? Ba sa tunanin hukuncin zai iya haifar da matsala.
Me kake nufi?
Kada ki amfani da ni wajen ƙuntatawa wani. Idan mata masu halayya irin taku ne a doron duniya, to da tuni duniya ta daɗe da rugujewa. Saboda haka ni ba za a yi haka da ni ba.
Irin ku ake nema a cikin maza Sadiq. Amma ina so ni da kai mu yi aiki a cikin hankali da kuma lura. Ka ɗauka cewa ni 'yarka ce. Adda'u ya zo neman aure na a wurinka. Za ka ba shi ni bayan ka san waye shi? Wannan amsar nake so ka bani. Na barka lafiya.
Kudura ka yi ma kanka kana kuma damuwa.
Hawai nauni.
Ikon Allah. Haka ai kuɗin kenan yanzu ka zo kuma kake gaida mutane? Ina ka shiga ne kwana da kwanaki?
Kin san maƙotanmu an ɗan yi yaƙi. To kuma ana buƙatar irinmu, sai da muka je aka samu sannan aka ɗan kwantar da tarzoman. To kuma can ɗin da na je, kin san ƙara bom da bindu haka za ki ji ana abin. To shine duk abin sai ya rarake min ciki. Sannan duk wata magana da za ki ji ina yi, ni ba da ke nake ba. Wannan makocin naku da kike kallon sa munafiki ne, wannan mutumin kina kallon sa munafiki ne.
Na ji, na ji. Da shi kake fa? Da shi kake yunwa kake ji kenan.
Wallahi.
To yanzu me kake so?
A wai.
Me? Wannan abin da muke ci?
Ga.
Eh? Kana da kunya kuwa? Ashe duk kai rashin kunyar taka ma ba ta da kunya ita kanta rashin kunyar taka. Allah. Tunda dai ba za ka gaba duk ba ka gama silla mutane yanzu ka zo kana neman abinci. Eh?
In ba a yi min ba za a yi ba.
Kuma mama sai ki ɗauka ki bashi?
Rabu da shi.
Ke? Ke? Da wa kike?
A'a. Kwantar da hankalinka. Ke, ki daina mishi magana, kin san cewa taku fa ba ta zo ɗaya ba da ke da shi. Yanzu nan za ku zo ku fara rashin mutunci. Kin ga ba kunya bace da shi. Ya kama ki a nan goya turmishe ki ya miki dan banzan on duka, wallahi ba ƙaramin aikin sa ba ne. Don haka ba na son magana.
To yanzu mama wan ban da darajar ma faranti, yarinyar nan ta isa in zo ina faɗa tana faɗa?
Ungo to ungo. Ungo shikenan.
Saboda kin ga da yawa a gabanki an bani wannan shine zaki abin nan ko?
A to ba za mu ci ba kenan sai mu baka duka?
Ba haka ba ne.
To ungo. Je ka.
Na gode.
To je ka. Je ka, Allah ya kiyaye.
Na fa fiki rashin mutunci, na fiki iya tata duk wani abu da kike tunani. Yarinyar nan baba idan ban da darajar abin nan wallahi ke.
La ha. An ji kunya. Amma dai Allah ya shi. Kyale shi, ƙyale shi, kar ki ƙara magana. Da ma bai sa hannu ya ɗauke kwanan gaba ɗaya ya bar mu ba komai a gaban shi ba. Sai ka ce yaƙi? Ko a nan gidan za ka yi yaƙin?
Kada fa dan an ban waina a gayan magana. Yawwa. Dan an ban waina kuma kar a gayan magana. Yawwa. Bakina dai ba a fahimta ba. Kuma ba a sa da an ɗinke ba. Duk wanda ya gaya min magana, alƙur'an yana gaya mai. Haka duk wanda ya ƙoƙarin ya shiga gona ta, wallahi na Kuma wannan bishiyar ma batun ta yana nan. Allah ya an sare ta. An daina munafunci a ƙarƙashin bishiyar nan. Abin da na tabbatar ba saboda Allah aka ban ba, ƙarfi na ne ibani.
Allah sarki.
Yadda aka fuskanci ina da ƙarfi aka ban. Amma ban da haka.
Kada ki ce komai, na gaya miki.
Za mu haɗu ne. Za mu haɗu. Za ki bar gaban baban. Na rantse da Allah. Da ke da wannan ɗan kuwa kuɗin saurayin naki. Wallahi. Baba, akwai ruwa?
Sai ka je rijiya ka ibo.
Ruwan rijiya.
Baka san hanyar dam ba?
Na ga da kina ɗan ajiye ruwa a ɗaki.
To ban ajiye ba.
Sunusi, wani lokacin ina rasa ina tunanin mata yake tafiya.
Sadiq, kana bani mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa da ya mata a karkace ya yi su, wanda idan kai ƙoƙarin dawo da su daidai sai dai ka karya. Ni duk abin da mace ta yi baya bani mamaki. Sannan ita Jalila iya gaskiyarta ta gaya maka. Kuma shi Addawu da zai wa kansa adalci, ai ya san Jalila ba tsararsa ba ce.
Duk da haka, Sunusi, amma me yasa idan za ta yi masa hukunci sai ta haɗa da ni?
Sadiq, kai ta gani take so, ai ta faɗa. Ai ba laifi ta yi ba.
Gaskiya Sunusi, ni ba za a yi wannan cin amanar da ni ba.
Kai naka wasa ne. Ni ta zo ta same ni, ka ga ikon Allah.
Tab!
Wallahi sai na yadda.
Lalle baka gudun rigima, Sunusi.
Wace rigimar zan guda? Bayan irin wahalar da na sha a rayuwar nan. Wa zan ji tsoro?
Ni dai babu ruwa na, Sunusi.
Ni dama ban ce da ruwanka ba. Amma kawai ka sa ido. Ni zan je wajen Jalila in gaya mata cewa ka amince.
Ni dai ban ce ba, Sunusi, domin ko ta zo zan ce ban san wannan maganar ba.
Ko me za ka ce sai dai ka ce, amma ni sai na je na same ta.
A'a, yaya haka? Bilkisu, kika shigo gida ko sallama babu, lafiya kuwa? Me ya faru?
Ke dai bari, raina ne a ɓaci wallahi. Ba shi mana.
Me ya faru da shi?
Kin ga shi fa ba zai fita ya nema ba, sannan kuma shi ba zai bar ni in fita in nema ba.
Ikon Allah. To a ina zaki je ki nemo kina matan aure? Sai ki ta haƙuri, kin tuna ƙirga kin san halin shi. Wannan ai ba daidai ba ne.
Haba Anti Bilki, in ba iskanci zaki je ki samu kuɗi a waje ba, to me zaki fita ki yi a waje?
Ke? Wannan wani irin maganan banza ne wannan? Ki kalli matan aure ki ce mata tana za ta je ta iskanci. Kin ga ki mai da hankalinki.
Mama, gaskiya ce fa na faɗa mata.
Wani irin gaskiya a nan gurin?
Hauwa, kin ga yarinyar nan? In banda a gidanki nake, wallahi da sai na turmushe ta.
Tab ɗin jam, ni zaki murƙushe?
Ke, Imam tashi, wuce ki bani guri, da ke ake yi ne? Za ki bace min daga ni, za ki koma ɗaki ko ba za ki koma ɗaki ba? Dan Allah Bilki ki ƙara haƙuri. San yarinyar nan wani kaman bugun jinni ne da ita. Shi yasa.
Hauwa, kin ga yarinyar nan idan kina barinta tana ma 'yan gida, to wata rana sai ta je ta ɗauko miki abin da ke ba za ki iya goya shi ba.
In Allah ya yarda ma Allah ba zai nufe ta da ɗauko min abin da ba zan iya ɗauka ba da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya kiyaye mana.
Dan Allah ina roƙon ki arziki ki yi haƙuri.
To Ubangiji Allah dai ya kiyaye, Allah ya tsare, kuma Allah ya ganar da ita.
Amin, nagode. Nagode sosai. Ki gaida gida. Sai an jima.
Baiwar Allah, lafiya kika shigo mana gida kai tsaye?
Sunana Shafa Karɓa.
Shafa Karɓa. To me ke tafe da ke?
Ke ce Jalila?
To idan ni ce Jalila sai aka yi yaya?
An ce min Adda'u yana zuwa wurinki.
Adda'u kuma? To idan yana zuwa gurina sai aka yi yaya?
To ki sani, akan Adda'u zan iya kashe ki.
Oh,